To fa wata sabuwa, asirin shugaban 'yan bindiga ya tonu tare da shi da yaransa, inda rundunar 'yan sandan Najeriya ɓangaren jihar Katsina suka samu gagarumar nasara, inda suka kama wannan ƙasurgumin ɗan bindiga mai garkuwa da mutane, sannan kuma mai safarar makamai domin ya kai ma su Bello Turji a cikin daji. Shi dai wannan ɗan bindiga, lalle 'yan sanda sun samu nasararsa ne lokacin da ya ɗauko bindigogi domin ya shiga da su daji, inda bayan 'yan sanda sun cafke wannan ƙasurgumin ɗan bindiga mai garkuwa da mutane, inda ya ce duk bindiga ɗaya idan ya shiga da ita daji, lalle akan ba shi ladar kaiwa kimanin kuɗi 100,000. Abin da ya faɗa kenan da bakinsa. Kuma wannan ɗan bindiga, inda zaka gane wannan harkar garkuwa da mutane ta mashi daɗi, hatta ɗan ɗansa na cikinsa ya sa shi a wannan muguwar sana'a ta suke ta garkuwa da mutane. A yanzu haka kuma an kama shi ne tare da shi ɗan ɗansa na cikinsa. Wannan abu lalle ya ba mutane matuƙar mamaki, inda ga cewar lalle ko da wani lokaci ana ƙoƙarin a ce iyaye su ne ya kamata su dinga ma yara faɗa cewar lalle kar su je su sace-sace, kar kuma su yi shaye-shaye, kar su zinace-zinace, sannan kuma duk sana'ar da za su kama su riƙe gaskiya ba tare da sun ha'inci al'umma ba. To amma abin da ya ba mutane mamaki shine wannan uba sai ya zo da abin da ba taɓa ganin an zo da shi ba. Maimakon a ce wannan yaro nashi ya sa shi makaranta, ya yi karatu, ya yi ilimin addini, sannan kuma ya yi ilimin boko, yanda zai zauna da mutane a duniya lafiya, ya zo duniya cikin mutunci, sannan kuma ya koma cikin mutunci. To amma kuma wannan uba sai ya zo da saɓanin haka, inda ya koya ma wannan yaron harka ta garkuwa da mutane. Kuma yanzu kowa ya san harkar garkuwa da mutane lalle ba harka ce ta harkar arziki ba, harka ce harkar tsiya. Kuma duk wanda yake harkar garkuwa da mutane, lalle kun san ba a ganin darajarsa tun a nan duniya, kuma haka ko da ya mutu ya je ya tarar da Allah, babu wanda zai ƙara ganin darajarsa. Domin yanzu a Najeriya babu wani laifi wanda ya wuce na garkuwa da mutane, kamar yadda suke wulaƙanta mutane, suke cin mutuncinsu. Domin ɗan bindiga ne zai zo ya sace ka da mutuncin ka, darajar ka, ya kai ka cikin daji ya tsare ka, inda zai ce dole ‘yan uwanka sai sun kawo miliyan 50 ko miliyan 100, kuma ya ce lallai idan ba ɗauki wannan kuɗi aka bashi ba zai kashe ka. Kuma wannan kuɗi da zai nema a wajen ‘yan uwanka ba fa bashi yake bin ka ba, sannan ba wani harka kuka yi na kasuwanci da shi ba. Kuma kai ɗan bindigan nan baka san shi ba, ƙila ma baka taɓa ganin sa ba, wani ma za ka ga ba garin ku ɗaya ba, a'a ƙila akan hanya ne ya ganka ka zo zaka wuce a mota, kawai ya sungume kai tafi da kai daji. A'a ƙila kuma ka tafi gona ne kana noma, haka kawai domin Allah ya bashi dama ta duniya kawai ya ɗauke kai ce lallai sai an bada wannan miliyoyin kuɗi. Abin da ake fama da shi kenan. Domin yanzu a Najeriya idan ba ɗan bindiga ba, babu wanda yake da wannan ƙarfin ikon ya ɗauki wani ya ce a bashi kuɗi. Domin ko hukuma mu dai a Najeriya ba mu san tana yin haka ba. To amma su 'yan bindiga lallai suna yin wannan abun. Kuma da dama gwamnatin Najeriya ta sha fitowa ƙuru-ƙuru cewar tana kira ga matasa, duk wani abin da ya shafi wannan mummunan laifi lalle mutum ya duba ya daina in dai har yana aikatawa. Sannan duk wanda bai riga ya fara aikata mummunan laifi ba, to dan Allah dan Annabi kar ya aikata wannan laifi. Malaman addini sukan fito su yi kiraye-kiraye, 'yan sanda suka yi kiraye-kiraye, sojoji suka yi kiraye-kiraye, 'yan banga suka yi kiraye-kiraye, sannan manya-manyan malaman addini su ma suka yi kiraye-kiraye, sauran talakawa ma suka yi kiraye-kiraye, domin ne duk a samu a ga an zauna lafiya. To amma irin waɗannan munafukan mutanen kwata-kwata ba sa ji, domin irin su ne tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka ce za a tafi yaƙi sai su ce ba su da lafiya, su kawo wasu uzuri kuma na ƙarya ne, kuma alhalin ba uzuri ne na gaskiya ba. To kuma har yanzu irin waɗannan munafukai akwai jikokin suna nan suna tare da al'umma, wanda za ka ga duk irin kukan da za a dinga yi, 'yan ta'adda sun addabi mutane, sai ka ji da kansu su ma suna faɗa da bakin su, Allah ya tona musu asiri. To sai kuma asirin ya tonu, sai ga suna cikin waɗanda suke zaƙalƙalewa wajen addu'a Allah akan Allah ya tona ma wannan 'yan ta'adda asiri. Shi dai wannan mutum da aka kama yanzu tare da shi da ɗansa, kaga cikinsu babu wanda zai iya taimakon wani tun a duniya kenan. To ina ga kuma an je lahira? Domin kaga idan da a ce wannan uban yanzu a ce wata sana'a yake ta kirki wadda ta kamata, kasuwanci ne ke, yau aka ce 'yan sanda sun kama shi, ɗan shi da ƙarfin gwiwa zai tafi ofishin 'yan sanda kai tsaye domin ya ce a bada belin mahaifinsa. Idan kuma misali ma bai tafi kai tsaye ba, dole zai nemi lauya wanda zai je tsaya mishi akan ya je ya karɓi mahaifinsa a hannun 'yan sanda. Yau ka kaddara da bashi ne ake bin babansa ko ya kai tiriliyan 10, ɗansa zai iya zuwa ya karɓi belinsa, kuma inda zai tsaya a gobe da shari'a ya tabbatar ya karɓi mahaifinsa. To amma yanzu duk wanda ya ji labarin cewa an kama Wannan uba, sannan kuma an kama ɗan ɗansa. Ko da kai ɗan uwansa ne, lallai kai tsaye ba za ka iya tunkara ofishin 'yan sanda ba, domin kana zuwa 'yan sanda kai ma za su riƙe ka, inda za su ce lalle kai ne kake ɗaure musu gindi akan su wannan muguwar ta'ada ta garkuwa da mutane. Kai ma ba za ka fara zuwa irin wannan gurin ba. Idan ba ku manta ba, a jihar Kano haka ta dafa faruwa, inda wani ɗan bindiga ya garkuwa da wasu bayan Allah, ya tafi da su daji ya tsare su. To bayan ya karɓi kuɗin fansa ya saki wa'annan mutane, to ɗaya daga cikin su sai wannan ɗan bindiga ya je Gombe biki, ya dawo zai wuce ta jihar Kano. Aiko sai wannan wanda aka yi garkuwa da shi sai gane wani ɗan bindiga, inda bai tsaya wata wata ba, dama yana da lamban 'yan sanda, sai ya maza kira su, inda ya ce lallai su gawo mai ɗauki, ga wani ɗan bindiga wanda ya taɓa sace shi ya karɓi kuɗin fansa wajen iyayensa. Inda ko 'yan sanda ba su wata wata ba, a lokacin suka kama wani ɗan bindiga suka tsare shi, inda aka fara bincike, inda ya tabbatar cewa lallai shi ɗan bindiga ne kuma ya sace wannan bawan Allah. To a lokacin kuma akwai wani ɗan uwansa wanda ya zo ofishin 'yan sandan nan da kuɗin da ya kai kimanin miliyan 1 domin ya belin wannan ɗan bindiga da aka kama, inda 'yan sanda suka ce kwata-kwata ba za su ka ba da belinsa ba, sannan kuma wannan kuɗin da ya kawo cin hanci ne. Don haka shi ma da ya kawo kuɗin suka riƙe shi, suka ce kuma gaba ɗaya za su miƙa su kotu domin su girbi abin da suka shuka. To ka gani kenan, idan ko da yau a ce wani ƙaramin laifi ne yayi, kai tsaye idan ya je karɓar beli shi ba wa ɗan sandan da isa ce zai kama shi. Idan kuma har ma ɗan sanda ya yunƙuri zai kama shi, kanshi ɗan sandan za a yi tuhuma shi da laifi ne. To amma kaga tun da aiki ne na barna na garkuwa da mutane, to kaga gaba ɗayan su aka tattara su, kuma dukkan sai an yi bincike akan su. To kaga kwata kwata shi yasa ake cewa ko da wani lokaci ka zauna lafiya, zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. To amma duk irin wannan kiraye kirayen da ake, mutanen mu suna ji ba waji ne ba su yi ba. A fito kafafen sada zumunta a yi magana, a fito gidajen rediyo, a fito gidajen jaridu, a shiga gidajen talabijin, duk dai a kiraye kiraye, amma mutanen mu kwata kwata sai su rufa kunnen su, su nuna kwata kwata ba san abin da ake ji ba. Domin kuna ganin ko kwanan nan akwai ɗan daba rikakke wanda ya addabi mutane a nan jihar Kano. Kuna ganin irin abubuwan da wannan ɗan daba yake aikata na kama jama'a yana kashewa ba gaira ba dalili. Tun shekara 4 da suka wuce ba, 'yan sandan jihar Kano sun taɓa kama wannan matashi akan laifuffuka na kashe jama'a da yake da kwacen waya, aka kai shi gidan yari. To amma kuma da yake yana da hanya, aka bi wata hanyoyi aka saki wannan ɗan daba, aka sako shi dawo cikin al'umma. Kuma kwanan nan yanzu da rana kuru-kuru suka fito suna kwacen waya, suna kama jama'a, suna kashewa, inda aka kira 'yan sanda. To bayan kuma 'yan sandan sun zo, wayannan 'yan daba suka fada ma 'yan sanda, inda aka kama rikici tsakanin 'yan sanda da wannan 'yan daba, inda aka raunata 'yan sanda mutum biyu. Shi kuma wannan ɗan daban take yanke Allah ya ba 'yan sanda nasara suka kashe shi. Yanzu haka wannan ɗan daba yanzu ya mutu. Kaga wannan angoni za su samu sauƙi, inda kuma da dama idan ka duba kafafen sada zumunta za ga suna ta fatan alheri, wannan ɗan daba Allah ya ƙara mashi nauyin ƙasa. Domin menene? Sun ce dama ya addabe su da ƙwace mashina da sace wayoyi da kashe mutane haka kawai ba tare da an mashi wani laifi ba. Kaga irin wannan mutumin yanzu kaga ya zo a banza duniya, sannan kuma ya koma a wofi. Amma idan da a ce yau mutanenmu suna bin maganar iyayensu 100%, to lalle da mun samu sauƙin rayuwa 100% kamar da ta kamata. Domin za ku ga ko kwanakin baya da aka kama mafarauta aka kashe a jihar Edo, kun gani da dama nan arewacin Najeriya manyanmu da iyaye sun ce lalle kar wanda suke sa ci fitina, a yi haƙuri, za a bi abin nan cikin a hukumance domin a ɗauki ƙwaƙwaran mataki wanda ya dace. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da kuka kalla.
To Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40, ku tashi tsaye mana. Ku tashi. Wannan mai shadda da kuke gani shine Ibrahim Abdullahi, kuma madugu uban tafiya. Ɗaya daga ciki na kusa da shi yaro ɗansa ne wanda shi ya haife shi, ɗansa ne na cikinsa, kuma tare suke wannan aiki na ta'addanci. Akwai Tukur Musa ɗan shekara 35, akwai Abubakar Ibrahim shi kenan, wanda shine ɗan Ibrahim Abdullahi, akwai Rabi'u Hamisu ɗan shekara 19. Su aka kama da wannan kuɗi. Amma lokacin da muke gudanar da bincike, Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40 da kuke gani ya yi bayani, za ku hira da shi, ya yi bayani sosai yadda aka yi samo wannan kuɗin. Ka zo nan. Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40 ya yi bayani, ya ce kuɗin nan kuɗi ne na bindigu guda shida da ya ɗauka ya kai wa wani wanda ake ce masa na Sharme. Ɓarawo ne, shugaban ɓarayi, shugaban daba ta ɓarayi a daji a Rijana. Rijana Wani daji ne wanda yake akan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ya kai bindigun nan guda shida yadda ya faɗa, kuma daga nan aka ba shi kuɗi part payment na waɗannan bindigu. Ya ƙara bayani daɗin daɗawa cewa duk bindiga guda ɗaya idan ya kai daji, ana ba shi la'ada, ana ba shi tukuici, ana ba shi kwamishin na naira 100,000 akan kowace bindiga. Kuma wannan kuɗi barayi suka aiko shi, shi wanda ya je sayarwa da bindiga, wato wanda ake kira da Abu Raɗe, shi ya ce idan ya zo Safana, inda iyayen Abu Raɗe suke, ya je ya kai musu wannan kuɗi. Saboda haka ya taho kan hanya tsakanin Tsaskiya Ummadau, Allah ya ba mu nasara muka kama shi da shi da 'yan ƙungiyarsu da suke safarar bindigu, suna kai ɓarayin daji, suna mana ta'addanci, suna karkashe mu, suna mana duk wani abu wanda yake bai kamata ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara mun kama shi. Ka tsanyo gaba. Ya sunanka?
Ni Ibrahim Abdullahi.
Ibrahim Abdullahi.
Eh.
A ina kake da zama?
A Batsari Local Government.
A ina a Batsari?
Tashar Modibbo.
Tashar Modibbo. To menene sana'arka?
Na kai ma Tukur Sharme bindiga guda shida. A Sabuwar Gayam, Kaduna. Akan sallama ta naira 600,000. Da ya sallame ni kuma sai bani wa'annan kuɗi, sai ya ce in kawo mashi gida. Wajen iyayen shi. To mun taho mun kawo tsakiya, tsakanin Tsakiya da Umarau, nan polisa suka kama.
Suka kama.
Eh, suka
Su wannan kuɗin a ina aka same su?
Ni da zuwa ya ban sallama. Sai ya hiddo wa'annan ɗin, sai ya ce wa'annan in taimai da su.
'Yan sanda da suka kama ku, waɗannan kuɗin a ɓoye a ina suke?
A cikin seat ɗin mashin.
Cikin seat ɗin mashin?
Eh.
To yanzu wannan kuɗin nawa ne?
To wa'annan kuɗi na da miliyan 3 ne da wani abu.
Da wani abu. Abinda muka irga 3,445,000. To su bindigun wa yake baka?
Bindigu na wannan na Raɗe ne.
Raɗe. Shi Raɗe yana ina, Abu Raɗe?
Shi ɗan Batsari ne.
A ina yake da zama yanzu?
Yammacin Batsari.
A cikin daji?
Eh.
Wani daji?
Bakin lamba inda tsohon ma'aikata ta bisa shi ta.
To yanzu wannan sana'a da kake yi, aƙalla yanzu ka kai bindigu da dama, da ina da ina kake kaiwa?
Yawwa, gami da wannan guda shida da Raɗe ban dama na kai guda huɗu.
Ina ka kai su su kuwa?
Duk Tukur nake kai masu.
Shi na Sharme?
Eh.
To kuma saura fa, da me kake yi kamun?
A da ban yin sana'an komai, su suka jawo ra'ayina. Yanzu ga lambar waya Tukur da Allah in ce
Ka kai shekara nawa kana harkar ta'addanci a jihar Katsina?
A ni tun rayuwa na ma ko kaza wani ban taɓa ɗauka ba.
Sai yanzu da ka samu Zauna.
Hakan ne Allah ya jarrabe.
Sai kai zo. Ya sunanka?
Ibrahim.
Dan yau gaba.
Ibrahim Iliya.
Nan dai za ka tsaya. Ibrahim Iliya.
Eh, Ibrahim Iliya.
Shekara ka nawa?
Shekara ta na dai kai shekara 30.
30.
Eh.
To me ya kawo ka hedikwatar 'yan sanda?
Ni gaskiya salata abin da ya kawo ne da saboda kora shanun gidan gonan nan.
Gidan gonar waye?
Gidan gonan nan na nan hanyar Dan Musa.
An ce kun shiga gidan gonar wani Alhaji Abubakar mai gidan gona, kun korar masa da shanu da tumaki da awaki. Kai mana bayani ya abun.
Eh, wannan na nan 'yan tumaki ne ba? Eh, shi.
Da kai da suwaye da suwaye kuka je?
Umaru Dogo. Umaru Dogo.
Waye shugaban ku?
Manore.
To.
Wato daga Manore sai shi wannan Isa Kundu, sannan sai Umaru Dogo, sannan sai Haruna Manore.
To.
Yawa, sai Haruna Iliya. Yawa, sannan sai.
Da ya kuka yi kuka shiga cikin gidan gonar?
Eh, su Manoran su suka zo, su suka shiga, ni gaskiya ban shiga ba.
Babu mai gadi ne a wurin?
Eh, akwai mai gadi daga ciki.
Na?
Akwai mai gadi daga ciki.
Ya kuka yi da mai gadin?
Eh, mai gadin tafiya aka yi da shi.
Daji?
Yana Yayi, yana ga Manore.
Kuka sace shi? Har yanzu?
A'a, an sako shi ya dawo.
Nawa aka biya?
Abinda suka bada nan miliyan 2.5.
To kai yanzu da aka yi wannan aiki, saniya guda nawa aka baka?
Ni gaskiya ko sanuwa ɗaya ba su ban ba, da yake su manyan suke ɗauka suke cinya, ba su ba ƙanana. Ni dai iya abin da na san sun ban ciki kuɗi ne kawai suka ban.
Nawa?
5,000 suka ban daga cikinsu.
Yanzu a duk akan 5,000 kake ta'addanci?
Wallahi to ka
Kai ainihin ka mutumin ina ne?
Yan Tumaki, ƙauyen.
Iyayenka fa?
Iyayena na nan Yan Tumaki, ƙauyen Yan Tumaki.
Ka gudu ka bar su, kai ka shiga daji kana sata?
A'a, ni har gobe, har yanzu nan inda iyayena suke nan gidanmu yake har yanzu.
Sai dai ka tafi daji in lokacin aiki yayi a kira ka, ka tafi daji.
Eh, amin, ni ina
Kuma kai musu informer.
A ni ba
Eh mana, in ka ga akwai yan galala kakan yi waya mana ka ce a zo wuri kaza.
A eh.
To.
Amin, ni har yanzu ina nan gurin iyayena.
A cikin gari?
Ba cikin garin Yan Tumaki nake ba.
Na sani ai, a ƙauye.
Ƙauyen Yan Tumaki ta maso haka kudu da Yan Tumaki.
Inda mutane ba sa iya zuwa.
Ƙauyen Yan Tumaki daga
Shi ne nace inda mutane ba sa iya zuwa.
A mutane ma da kwai masu zuwa lahiya lau.
Iyayenka sun san kana yi?
Wallahi ba su sani ba, ni noma nake ma tsoho na.
A'a, zuwa da kake cikin daji wurin 'yan ta'adda ku je ku kwaro shanu, iyayenka sun san kana yi?
Wallahi a'a.
To yanzu me za ka ce? Yanzu ƙarfe wannan bindiga ka iya ta?
Wallahi ban taɓa riƙe ta ba, ban iya ta ba.
To da me kake zuwa?
Sanda ce he adda.
Ko ake baku? To su waye suke riƙe bindiga?
Su manyan su ke riƙe su, su Manora.
Su suke riƙe bindiga.
Eh, ni gaskiya ban taɓa riƙe ta ba, in dai rataya ta wannan haka ban taɓa rataya ta ba wallahi.
Saboda ka zo hannun 'yan sanda kake faɗa wannan?
A'a, ba haka ba ne.
Amma ai hannunka ma ya nuna alamun wurin taɓa kunama. A 'yan yatsanka gashi nan, gashi inda ya cinye.
Nan?
Eh.
Iya.
Ai kunama ce.
A nan ban taɓa halba ta ba.
Aha. Ni na gaya maka hannunka akwai alamun kunama harbi. Ai aikinmu ne. In kana harbawa mun sani. Kana yi.
Buga hannun.
Faɗa wa masu kallon mu gaskiya.
Daga hannun mu gani.
Wannan a'a, dan yatsan dai wannan shine. Gashi nan.
Birkito shi mu gani.
Gashi ka gani, ko baka ga cinye bindiga ba? Ai in dai kana harbin bindiga tana wuta Zaka ga ya cinye.
Eh, haka.
Ai aikin mu ne.
Ah, birkito shi sosai haka, mu muke so mu gani ba kai ba.
Ka taɓa halba ta ko?
Ya
Sosai ma kuwa, ka je ka zauna, mun gode.
A hatta kanta.
Ai ita bindiga an kana harbawa in ta ɗau zafi nan ɗin nan cinyewa yake. Ko kayi ƙarya in muka zo za mu gani. Hannunsa akwai. Ke ki zo. Ya sunan ki? Zo nan. Eh, nan dai ƙara gaba.
Ta buɗe baki.
Bilkisu.
Murya.
Eh.
Shekara ki nawa? 17. A wani gari kike?
A Yar Tsamiya nake.
Tsamiyar Jino?
Eh.
Can ɗin nan. A Kankara kenan ko?
Eh.
Ina iyayenki suke?
Ga mama na can.
Oh, mahaifiyarki ce wannan?
Eh.
Alhamdulillah. Kun ji abin da ake tuhumar ki da shi, da ke da babarki? Me aka ce? Me aka ce kuna yi?
An ce muna mama tana kai masu kaya haka. A saya a kai masu. Haka na ga an ce.
Ke kuma fa?
Ni kuma an ce na zuwa gurin saurayina.
To ai ba ƙarya aka yi ba ko?
Eh, gaskiya don zuwa.
Yawwa.
Wane irin kaya?
To Yanzu ina zuwa. Da kike zuwa wurin wa kike zuwa?
Wurin wani ne da ake ce ma Baba Tsoho.
Baba Tsoho. Zai kai shekara nawa?
Gaskiya ban san shekara.
Daga murya mana.
Zai kai kaman 25?
Ya ɗan manyanta ne haka.
Saurayi ne?
Saurayi a'a, yana da iyalai.
Zai kai Zai kai 40?
Eh, ina tunanin zai kai.
Zai kai 40 ko? Saurayinki ne?
Eh dai, ya nuna yana so na.
Kuma ke ma ko? Tunda ai kina zuwa wurin shi. Sau nawa kika je?
Sau biyu.
Sau biyu. Nawa ya baki?
Ranar da na je na farko ya ban 1,000, ranar da na koma na biyu ya ban 1,500.
Da 500. Me kika yi da su? To yanzu saboda Allah ya ilahu, ana ta cewa a daina taimakawa barayi. Me ya kai ki wurin?
To ai lokacin ban san wannan aikin yake ba. Ina son ne na
A'a, ba kya ganin bindiga in kin je daji?
Gaskiya lokacin da na je.
An ce har gefen garinku suke zuwa da bindigu. Tsamiyar Jino, na san wurin.
Ba fita nake ba gaskiya. In je wani guri haka.
To bacin wurin shi da kike zuwa, sai me kuma?
Shi kenan.
Baki taɓa ɗaukan kayan masarufi kin kai ba?
Ban taɓa ba.
Bai ce ki siyo mishi wani abu ba sai baba ku?
Ita ma gadon kara ne ta kai ma matan shi, matansu.
Gadon kara?
Eh, da take yi na sai da ba.
Ta kai musu can daji?
Eh.
To labari da aka ce kuna ba su fa in kun ga jami'an tsaro sun taho, tunda ke saurayinki ne, kina da namban wayan shi?
Ni ai ban ma.
Aha, ai ita gaskiya fa ɗaya take.
Ai da ya ce, amma gaskiya ni ban ma da waya, saboda ni tun ma bara ne fa aka yi haka. Kuma waya na ya samu matsala, ban ma sai wata ba yanzu, layin ma ban san ne.
To shikenan, mun gode.